Ya hakimu ni godiya nake na gode. Na kafari ga shi ne yana raba naira. Ismi yarinya na so ki nan da ruwan gari. Ismi na gode na so ki nan da ruwan gari. Hannu ba ka da tsoro. Sai godiya nake Allah saka. Abokan kula suna Hajiya momi sai godiya nake Allah saka. Hajiya momi sai godiya nake Allah barki. Sai na gode sai na kira ka Allah ango. Ahmad gode sai na kira ka Allah ango. Ahmad na gode dan ya da na raba. Aisha ma sai godiya Allah saka. Sai na kira ka mai raba naira. Aisha na gode an ka taho ta babar samu. To kira mana MC dan ya biya ni ba ƙarya ba. Hajiya ga momi abin da kai yi ba a gode. Ina ne momi ina kira mai goma. Ina mosi ne mosi ina kira mai goma. Ku kira mana mosi ko baya lafiya dan Allah. Alhaji ni kan shi godiya ke Allah saka. Bismillah gode na sai ki ba da kokar mota. Bismillah gode. A'a na gode ma. Na ga ango Hafiz. Ga Hafiz. Ga Hafiz mijin Amina Sabasa. Mijin Usaina na gode ma. An ce Usaina na nan zaune. Mata sun taru ga ‘yan uwansu ga danginsu. Mata ku yi mata guda ko babu lafiya ga Usaina. Mata ku yi mata guda wannan gida gidan murna ne. Samira na gaida ki, Jamila ban mata, ta biya ni bai raina ba. Sharuwa don sabo, ba da maganin yunwa ba, da da maganin yunwa ne, da ma waɗansu ba sa sha. Kan samima samima an ce samima na nan zaune. A'a mene ne ne, ya faru ba Allah ba. Safina an ce safina na nan zaune. Kai faɗa ma safina ‘yan sha'aban da ke gaidawa. Samira na gaida ke, Samira na gaida ke, ta aba sai na gaida ke, ta biya ni bai raina ba. Mahmud na gode, Safina na gode, Yasmi na gode, Yasmi yarinya ko ba ki lafiyar taka. Da Allah taka taka, a hankali ake takawa, kaɗan kaɗan ake motsawa, kaɗan kaɗan ake juyawa, daidai da ɗaya kiɗin cancanci. Da ruwa don sabo, ba da maganin yawa ba. Mahamudu na gode na sha bai ina gaida ka, ikan ka sama'u yana nan, da sha'aban ka kyauta. Dan burin na gode ‘ya'yan shi ne su mana kyauta, yara ina Zainabu ne, na kira ta bai raina ba. Mata ku yi mana guda an ce amarya na nan zaune. Mata ku yi mana guda an ce amarya na nan zaune. Amarya na gaida ku, ina Usaina babban mata. Usaina taka taka, a hankali ake takawa. Ta ji kiɗin fofoto, fofoto, fofoto mai hankali ya ban saurare. Arziki nufin Allah ne, in ya baka to shi kenan, in ya hana ka ba kai ne. Yara ina Zainab ne, ya Allah ina Zainab ne, bare da arzikin Zainab ba. Ga taro ya taro ko ba ku lafiya ne in je.
Sai madalla ya biya ni bai raina ba. Ga Hamisu ango nan ni na kira shi bai raina ba. Na gano fofo ya biya ni bai raina ba. Ɗan Abdul na gode ya biya ni cancanci. Ƙofofu Idrisu ga taka ba suna gaida ka. Ina Bashir ya kyauta, ina Bashir ya kyauta, ya biya ni bai raina ba. Ke kaji gidan fofo ya biya ni bai raina ba. Kaji gidan fofo ya biya ni bai raina ba. Kaji gidan Yarbawa a hankali muke waƙa nan. Abdulkarim baya nan ya biya ni bai raina ba. Abdulkarim ya kyauta, baban Bashir ke gaidawa. Mai rabo daga Allah na tabbatar bai tabe ba. Riga ba na gode, faɗa ma riga ba, faɗa ma riga ba ina Halima babban mata. Halima iya madalla, Halima iya ta kyauta, ta biya ni ba. In Allah ko kotu me za ka ce mai waƙa ne, za ka ba su mai waƙa ne, za ka ba su na gaida ka. Kaɗan kaɗan ake takawa, a hankali ake juyawa. Ina ga kamar na gode ya biya ni bai raina ba. Kamar na gode ya biya ni bai raina ba. Sharuwa dai sabo ba dan da ba gari yunwa ba. La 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 kai isa biya no ban ga laifin gauna ba. Yaran ruwa yi ruwa ba za mu masa ba. Wane ne ka dalili mai dama, dai ni ba ka bandala shi ne daidai. Haba yarke da ni da kai aka faru. Haba yarke ka zo ka ba man mai yafi. Lalle yarke yana da rana ba wai ba. Lalle yarke yana da rana ba wai ba. Fofatu, fofatu a barka sai Allah ya yi. Ina Mahamun yana da rana sa ya biya ni ba zan manta ba. Ku ce Mahamun yana da rana ba wai ba. Faɗa ma amarya ban ga laifin ƙauna ba. Bai tsoron ruwa ba zai ke rafi ba. Ka bai tsoron jini ba zai ke fata ba. Salim sha'awan kana da ranar ka. Salim sha'awan kana da ranar ka. Faɗa masalin yana da rana ba wai ba. Na ce ɗan buran kana san zance na. Kai na ce ɗan buran kana san zance na. Ashe sama koli ta yi wa yaro nisa. Ashe sama koli ta yi wa yaro nisa. Ai ba yaro ba sai uban yaro ya zo. Faɗa mun ba yana da ranarsa. Faɗa ma fari yana da ranarsa. Fofo ka zo na shaidar rabani. Kai ɗan Idris na ga fofo ya zo. Ɗan Abdul Karim da ranar ka ta biya ni ba zan manta ba. Yaran ruwa ruwa kurin ka taka. Kai. Sai mata da kwalliya su ne mata. Ashe mata babu kwalliya aikin banza. Ashe gayu da yan kuɗi su ne gayu. Sai gaye babu ko kwabo aikin banza. Wai wane ne yake raban ne razaza? Wai wane ne yake raban ne razaza? Faɗa masa birniya da ranarsa. Na'am. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Wasan wuta a baiwa ma, wasan wuta a baiwa muke, wasan wuta, wasan wuta, wasan wuta, wasan wuta, wasan wuta, dokoki, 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 kana gani ko kana gani ko babu sai ɗan gado, babu sai ɗan gado. Wa'annan suna da usuli, suna da usuli a cikin wasan na gargajiya, suna da usuli a cikin al'ada, suna da usuli a cikin tafiya na al'ada.
Gaskiya ina mai matuƙar farin ciki da annashuwa, wannan babban rana ne a gare ni.
Wasan wuta kenan ake yi na al'adun gargajiya suna da wasu
So gaskiya ina cikin ɗimbin farin ciki, alhamdulillah.
To a kula da DJ a kula da.
Ba abin da zan ce sai dai masha Allah.
Hakika mahaifinku ya nuna muku ƙauna da soyayya a wannan biki. A yau mun ga yadda ake hawa, yadda yake nuna muku soyayya. Me za ka ce dangane da wannan abu da mahaifinka ya maka?
Ai duk wanda ya san babana ya san mutum ne mai son yaran shi. So wannan ba sabon abu ba ne, abin da ya fi haka ma yana mana. Ba ko abin da za mu ce mai sai dai Allah ya saka mai da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu yara da mu ma za su yi mana biyayya mu kwatanta musu irin wannan kyautatawa.
DJ, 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 To ba gule, ka san yadda za a yi?
Abokananka sun zo sun taya ka farin ciki.
Na'am.
Yanzu muna so ne a nan ku dawo sai nan ku kalli Oga
Me ya saƙonka ga abokananka?
Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Hafiz ya ci gaba da wasan wuta saboda muna son ne a tabbatar wasan yayi kana matsawa
Ba abin da zan ce musu sai dai na gode sosai.
Iyayen Hafsara sun baka ita,
kusa da titin nan kake so ka dawo.
Na'am.
A ci gaba da yi.
ka riƙe ta amana, sun yi nasiha, sun yi faɗa abubuwa da dama. Ya kake gani dangane da nasihohi da suka yi maka na wajen riƙe ta amana?
Na'am. Ai wannan tambayan tare za ka yi mana. Cewa za ka ya muke gani. Ni daga bakin ƙoƙari na zan riƙe amana. Dama ai soyayya ne ta haɗa mu.
Abokanan ango kuna gani ko?
To zan ci gaba da riƙe amana insha Allah.
Kuna ganin wasa da wuta ko?
Za ka iya tuna lokacin da kuka haɗu da ita?
Wannan wasa da wuta usuli ya ɗauko daga cikin
Ya wani labari ne mai tsawo.
To ya kai lokacin da za ka fara haɗuwa da ita?
al'adunmu na gargajiya a lardin Zazzau.
Eh, wani labari sai mun zauna.
Waɗannan sun fi ɗan gado, sun fi ɗan ƙauye.
Amma dai ranar sai da na buge mai tura fiye wata.
Su kowa ne Allah ya masa a jiki suke goga wuta.
Ranar da na fara ganin ta sai da na buge mai fiye wata.
Shi mai shan sigari yana tsoron wuta a hannunsa ma, su waɗannan a jiki suke gogawa.
A halayenta ne ka fi so?
Tana da hankali sosai.
Idan ka iya ka saba ne, oho, wasa da wuta sai makeri.
Tana da hankali kuma tana da girmama na gaba.
Wasa da wuta sai waye. Wasa da wuta sai wanda ya shirya. In ka iya ka saba ne, da kai aka fara, ba da kai aka fara ba.
A yanzu a daidai wannan lokaci akwai saƙo ga iyayen.
Ga abin nan, ga yi nan, ga yi nan a jikin shi.
Me ya saƙonka ga iyayen?
La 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 la.
Saƙo shine sun sallame ni.
Wasa da wuta, wasa da wuta.
Na?
Sun sallame ni.
A ci gaba da wasan aiki, ga abin da ya zo nan daga baya.
Sun gama min komi. Ba abin da zan ce sai dai na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ga yi nan,
Yanzu idan
Amana kuma zan riƙe insha Allah.
an saboda doka har.
Iya bakin ƙoƙarin.
ina so ka faɗa mata magana ɗaya wadda za ta sa ta yi farin ciki.
Na'am.
Me za ka ce mata yanzu?
Oga Bafoci ya ce duk wanda ya san zai iya ya zo za a ba shi 100,000 ko cikin tsawon awa ko abokai.
Mar'atu saliha.
Za a ije maka ne. Eh, a ce ma mai gizo ga aikin nan.
To a yanzu me za ki ce a wannan rana?
Aha, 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 aha.
Farin ciki kawai, murna.
Me saƙonki ga ƴan uwa da abokan arziki da iyaye da kowa da suka zo?
Mun gode sosai, Allah ya saka musu da alkhairi.
Me kika fi so a halayen Hafiz?
Haƙuri.
Yana da haƙuri? Jiya kuma akwai wata tace yana dukanta.
A'a, yana gyara mata ne, baka ji ita ma ta ce akan gyara ne.
To yanzu idan na ce ki gaya mishi wani abu da zai faranta masa rai, me za ki ce mishi?
Zan taimaka mishi ya shiga aljanna, insha Allah.
Mun gode.
Ba ka son ka shiga aljanna?
Alhamdulillah ina so. Masha Allah. Allah miki albarka.
Amin.
Annabar soyayya da bai na gode ku da ke ɓangare ga musulmi yarinya Allah ya bar soyayya. Mai riga na gode, Allah ƙara amana, ina musulmi yarinya, ga musulmi na gode, ka ga kan ɗan kayan rusun gaira. Mai na yi tabbas na yi yamma ba ka nisa. Na yi gudu, na yi na da nisa.
Ha? Waye?
Soyayya kala kala a duniya.
Akwai na kuɗi, akwai da ƙauna a duniya.
Na soyayya
Gaskiya ya tsaya ana
daga baya baya, daga baya baya, daga baya baya, daga
Daga baya baya, daga baya baya, daga baya baya motsa kamar ta fi kawo.
Alhaji ya zara Allah ya fara dalili. Alhaji ya zara Allah ya fara amana. Alhaji ya gode Allah ya bar soyayya.
Soyayya ta yi daɗi ina soyayya.
Hayya na hayya a gaban mu. Alhaji ya gode Allah ya fara amana.
Shamaki na gode na ɗan ya bani. Shamaki Allah saka Allah ya ƙara dalili. Na ismi ta koyi, kai su yi mata goba, kai su yi yarinya Allah ya bar soyayya. Soyayya daɗi ta kuma daɗi. Ango na gode na soyayya ba ka riƙe aiki, ka riƙe maka Allah ya bar soyayya. Ango Usain na gode Allah ya bar soyayya, kai ki taka rawarki batun gauna ne. Da gauna ne.
Ni ce ƙanwar ango, kuma saƙona a wannan ranar shi Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su yara ɗayyiba, Allah Ubangiji ya albarkaci zuri'arsu. Ina farin ciki a wannan rana, yayana ya yi aure, Allah ya tabbatar da alkhairi, na gode. Gaskiya yana da halaye masu kyau, yana da tausayi, yana da kula, kuma yana da mutunci sosai.
Me saƙonki da amarya?
Amarya, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Kin samu miji na gari, alhamdulillah, mai mutunci, zai kula da ke, mun tabbata wannan. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku yara masu
Na
Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya, mun gode sosai sosai, mun yi farin ciki da zuwan ku, mun gode sosai.
Sunana Amira Mustapha. Sista na ce.
Me za ki ce a wannan rana?
Ina mata fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya.
To wace shawara za ki bata?
Na ba ta shawara ta zauna da kowa lafiya da dangin mijinta lafiya.
Ya kike ji gashi ya tafi gida wani zumunci yanzu ya kai gida saboda aure?
Ina mata farin ciki, Allah ya ba da sa'ar rayuwar da za ta shiga, sannan kuma duk da dai zan ji wani irin rabuwa da ita, amma dai Allah ya ba su zaman lafiya.
To za mu so mu ji sunanki kuma ya kuke da wannan amarya?
Sunana Najat. Wannan amarya ƙawata ce kuma 'yar uwata.
To menene saƙonki gare ta?
Eh to, ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana na bikinta. Muna farin ciki sosai da muka ga wannan rana. Allah ya sa albarka.
To me za ki iya tuna dangane da halayen?
Sai gaskiya mutumiyar kirki ce, ba ruwanta da kowa, tana da halin arziki dangane da kowa, sannan ba ta faɗa tsakaninta da kowa.
Kun taɓa yin faɗa?
A'a, ban taɓa yi ba.
Me ya fi faranta mata rai?
Gaskiya abin da ya faranta mata rai shine ba ta son ta ga ana hayaniya ko faɗa. Kullum ta fi so ta dinga ganin kowa cikin farin ciki.
Me ya fi baƙanta mata rai?
Ba ta so ta gani wani ya yi abin da bai kamata ba. Sannan kuma tana jin haushin ta gani wani ya je yana munafuncinta.
Ta taɓa ɓata miki rai?
A'a, ni ba ta ɓata min ba.
Kun taɓa faɗa?
A'a.
To za mu so mu ji suna da kuma yadda kuke da ango ko kuma amarya.
Eh to, sunana Nasir El Yakub Suleiman Hafiz, aboki tare muka taso, so gaskiya I can call him a brother.
To me saƙon ka gare shi gashi yanzu ya shiga da
Saƙona gare shi shine zan mai addu'a Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan aure nashi, kuma saƙo na biyu shine Allah ya ba su zuri'a mai albarka.
My name is Mubarak Abdulkarim, popularly known as Mr. Fatu. I'm so happy that my brother, my friend is married and then insha Allah Allah ya raya Allah zuri'an su kuma Allah ya sa su haifi yara na gari insha Allah. I'm so very happy that a cikin clique ɗin abokananmu ina ga shine na farko wanda ya buɗe kofan aure. To insha Allah ma muna bayan shi su daga shi.
How can you describe one of his attitude?
One of his attitude, gaskiya, I'm going to say he's very confident in whatever he's doing.
Like very confident man. Like he's a very confident person. Yeah.
Do you have a message to the couple?
So I have a message to them gaskiya, especially to the wife. Yana yi bari na bari, and then kuma aure sunna ne kuma ibada ne, aljannanta, that is her paradise, is under his feet. So Allah ba su zaman lafiya, ba ta ikon bin dokokin aure shi da ita.